Sunana Salisu Ado Suleiman, guda daga cikin ɗalibai masu neman sanin makamar aiki da muka kammala karɓar horo a nan DW Hausa na tsawon watanni 3. Ina amfani da wannan dama domin miƙa yabo da kuma jinjina har ma da godiya ga dukkanin ma'aikatan DW Hausa da suka dafa mana a tsawon wannan lokaci.
Sunana Muhammad Jamil Ibrahim, ɗaya daga cikin waɗanda suka koyi aiki na abin da ya shafi aikin jarida a nan DW Hausa tsawon watanni 3. A gaskiya cikin waɗannan watanni guda 3 na samu damar fahimtar yadda ake aikin jarida a zamanance, saboda komai yanzu yana tafiya da zamani ne. Aƙalla ba a ƙasar ba, na koyi abubuwa da dama wanda suka haɗa da tace sauti, tace hoto mai motsi, da kuma yadda zan haɗa rahoto, yadda zan fuskanci kamera in yi magana da dai sauransu. Daga ƙarshe ina godiya ga gaba ɗaya ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka bamu wannan dama na mu zo mu koyi aiki tare da su. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah kuma ya ɗaukaka DW Hausa ta wuce duk inda wani yake tunani.
Sunana Salim Muhammad Gali, a yau 31 ga watan Yuni da kammala horon sanin makamar aikina a DW Hausa bayan shafe watanni 3 ina karɓar wannan horo. A tsawon lokaci da na ɗauka ina karɓar wannan horo, na koyi abubuwa da dama da suka shafi aikin jarida na zamani, musamman yadda zan gabatar da bidiyo wato explainer, da kuma yadda zan gabatar da rahotanni. Ina godiya ga kafatanin ma'aikatan DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.